Da cewa ita wannan asibiti tana da dogon tarihi, domin asibiti ne wanda aka kafa ta tun kafin Najeriya ta samu mulkin kanta, wato ta zama independent. Tarihi ya nuna cewa wannan asibiti yana nan tun 1958, 1958 kenan. A lokacin ana ba da magani ne kawai, wato kamar matsayin dispensary. Bayan wani lokaci an samu ci gaba, aka samu asibiti ya koma ya zama kamar primary health care na yanzu kenan. Nan ana tafiya ana tafiya har asibiti ya zo aka ce ya zama general hospital. Sannan kuma daga baya aka zo aka ɗan yi wasu gyare-gyare, aka ce asibiti ya zama specialist hospital. To daga nan zan so in fara. A daga lokacin da aka kira asibitin nan specialist hospital, ana maganan 2007 or so. An kira shi da suna specialist hospital, amma gaskiya bai da abubuwan da ya kamata yake da shi kan a kira specialist hospital. Idan aka kira asibiti asibitin ƙwararru, yana nufin akwai ma'aikata wanda ake kiransu specialist, wato ƙwararru. Ɓangaren likitoci ana cewa consultants kenan.
Ƙwararrun ma'aikata.
To a lokacin da aka kira wannan asibiti specialist hospital, babu consultant ko ɗaya a ciki.
Ba manyan likitoci.
Babu ma consultant, babu wato ƙwararre likita ko guda ɗaya a wannan lokacin. Hakan dai aka ta ci gaba har kama zuwa 2019. A 2019, lokacin da wannan gwamnati aka zaɓe ta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya zo ya yi wani kwamiti. Ba zan taɓa manta ba, nan asibitin yana ɗaya daga cikin guraren da ya fara ziyara. Ya zo muka zaga da shi, ya ga wasu abubuwa. Na farko mun je emergency, ya ga yadda emergency mu yake. Ɗaki ne guda ɗaya da gadaje guda uku da abubuwan da muke amfani da shi duk sun yi tsatsa da sauransu. Sannan kuma idan an kawo mara lafiya, ana kawo mara lafiya ya zo aka ce to zai je ya yi scanning. An rubuta mai takarda ne zai fita ne da patient ɗin za a fita saboda babu scanning machine a lokacin. Idan aka ce zai yi hoto ne, za a rubuta mishi ne ya fita ya je hoto a waje don babu ba mashin ɗin yin hoto a wannan lokacin. A mashin ɗin da muke da shi tsoho ne, kuma bayan tsoho ne fa an yi ƙoƙarin a gyara shi ma aka ce kayan aikin, kayan da ake gyara ma kamfanin sun daina yi. So ba mu da shi. Sannan kuma idan aka rubuta ma mutum magani zai gudu ya fita. Gab kafin mai girma gwamna ya kawo wannan ziyara, akwai wani mutum da aka rubuta ma ya siyo irin katata da ake sa ma mara lafiya daga emergency. Ya fita da gudu, ya kawo mara lafiya an rubuta mishi, ya fita da gudu mota ya bige shi. Saboda yana kiɗime da sauransu. To wannan shine yanayin emergency ɗinmu a wancan lokaci.
A baya.
Yawwa, a mai girma gwamna da ya zo shine ya yi wannan kwamiti ɗin wanda Farfesa Aliyu El Nafati ya yi shugabancin kwamiti. Aka duba asibiti, aka yi canje-canje da gyare-gyare. A cikin gyare-gyaren nan, na farko akwai wancan babban gidan sama da aka gani guda biyu. Na farko ɗayan emergency ne, emergency ne wanda da yadda na ce ɗaki ɗaya na yanzu emergency ne wanda in ka shiga a cikin emergency akwai ɗakin gwaji, akwai ɗakin hoto, akwai ɗakin magani. Wato idan mutum ya zo da wani abu gurin za a duba shi, za a yi mishi hoto a gurin, zai iya karɓar magani a wajen. Duk wasu abubuwa da yake buƙata dai wanda da babu ɗin za a iya yin sa a gurin. Zai samu kulawa kafin nan a yi tunanin cewa to ina za a kai shi. Kaga na farko kenan. Na biyu, ɗaya gidan saman da yake gefe. Wannan bayani akan ci gaba na gini da kayan aiki na yadda aikin asibiti yake. Shi GOPD a wancan lokacin ɗakuna uku ne. Ɗakuna uku nan ɗaya ana ganin mata, ɗaya maza, ɗaya yara. Ɗakin da ake ganin maza za ka samu kamar maza ne manya baligai kamar guda uku. Wannan likita na ganin shi, wancan ma likita na ganin shi, wannan ma likita na ganin shi. To ina za ka faɗi sirrinka? Ka zo ganin likita kana so a ganka, akwai wasu abubuwan sirri ne tsakanin shi mara lafiya To babu wannan daman saboda a ɗaki ɗaya ana ganin mutane huɗu a wancan lokacin.
Mara lafiya da likita.
Hakan nan ɓangaren mata, mu mun san yadda matanmu suke da kunya da sauransu. Mace za ta iya zuwa asibiti sau 10, wallahi bata faɗi menene matsalanta ba. Domin ta zo a lokacin kuma akwai wata macen a gefe ana duba ta. Kaga sai ta canza abin da ma yake damunta, ba za ta ma faɗa ba, ya ta faɗi wani matsala maimakon ta faɗi asalin damuwar Wataƙila al'auranta ne ko a'a gurin da mamanta yake ne ko nono ko wani abu.
abin da ya kawo ta.
Akwai wasu guraren da mata ba su yi ma complain ba in dai ba sun samu guri yanayi mai kyau ba. To a wancan lokacin da yake ɗaki ɗaya ne ana ganin mutane uku huɗu mata baligai, Sai ka ga mutum ɗaya ya zo asibiti sau 10, kaga wahala ne. Bai iya ya faɗi ma abin da yake damun shi ba. Wani lokaci kuma ya faɗa ma likitan, amma likitan zai so ya ga inda ciwon yake saboda ya ƙara fahimtar me yake nufi. To ba za ka iya ganin cewa mutum misali ya kwanta ya tuɓe ka ga wani guri na shi na al'auransa, alhalin akwai wani kuma a ɗakin ba.
A bainar jama'a.
To wayannan su ne irin matsalolin da ake samu a wancan lokacin. A ɗaya gidan saman da yake yamman nan shine general outpatient. Of course, a mai girma gwamna da ya zo shine aka yi wannan gidan sama, aka yi ɗakuna 17 wanda ko wato za ka iya duba mutane 17 a lokaci ɗaya.
A lokaci guda.
Yawwa. So wannan ya ƙara kawo sauƙi, ya ƙara kuma sauƙi wato ga su marasa lafiya da su likitoci da suke duba mara lafiya. So wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba. In ka koma kuma ɓangaren mata, a wancan lokacin a zaka so da yawa zaka ana ta kikikaka, mace ta zo tana da ciki, a ce a'a, dan Allah ki je asibiti babban asibiti. Me yasa zan je asibiti babban asibiti ga asibitin gwamnati? Bayanin shine wannan cikin bai kai wata 9 ba. Idan kika aihu mana yanzu a nan da jariri wanda maybe wata 7 yake, sai dai ya mutu a nan. Domin me? Ba mu da kayan aikin da za mu ajiye jaririn da bai yi ƙwari ya kai wata 9 ba. Ba zai iya numfashi da kyau ba, fatarsa ba ta da ƙarfi. To su suna buƙatan wani guri ne na musamman da za a ce da ake cewa an sa yaro a cikin kwalban nan. Yawwa, da irin wasu na'urori da ake kula da su. A wancan lokacin bamu da shi, bamu da ma ɗakin. To a nan ma aka samu aka gina wannan ɗakin wanda yanzu yana nan yana aiki a SCB kenan, inda za a iya ajiye yaro.
Renon jarirai.
Yawwa. Sannan gwamnati kuma ta sai mashin na dialysis guda biyu ta kawo. Yau maganar da nake maka ɗin nan, bai fi wata ɗaya ba mun samu ƙarin mashin guda ɗaya na wankin ƙodar nan daga gwamnati. Yanzu a haka a ɗakin nan akwai dialysis mashin guda uku. Akwai kuma malaman jinya wanda suka ƙware, wanda su kuma yauwa suka yi sun yi training tun wancan lokacin, suka tafi sun je sun gama karatu, yanzu sun dawo suna nan su ma suna jira, suna ba da gudunmawarsu gwargwadon hali. So babban ƙalubale yanzu shine to consumable, akwai wasu abubuwan da ake ce musu consumables, wanda kayayyaki nan da za a yi dialysis ɗin ake amfani da su. Su kaɗai sun addabi jama'a. To shi wannan ɓangaren, idan mutum yana tsari na Go Health misali, akwai ɗan taimako da yake samu. To wanda kuma baya tsarin Go Health, kaga shi wato zai zo ya siyo wannan kayayyakin aikin kenan, wanda su ma suna da tsadan gaske, kuma su ɗin kansu wani ƙalubale ne. Amma dai a yanzu maganar da nake maka ɗin nan, akwai wurin dialysis, akwai mashin ɗin dialysis wanda gwamnati ta bayar guda uku, sannan kuma akwai ma'aikata da suka samu horo na wannan ba da wannan ɓangaren. Shi wato mashin ɗin dialysis ɗin nan kullum sai ka wanke shi. Kullum ko ba mara lafiya sai ka sa shi a kan ruwa, an ruwa ya shiga cikin shi ko ina ya tabbatar ko ba wanda ya toshe.
Kowane hanya yana tafiya.
Yawwa. To don haka ba zai yiwu a ajiye mashin dialysis kuma ka ce kana matsalar ruwa ba. Na farko dai asibitin nan akwai borehole guda biyu. Ɗaya 5 horsepower, ɗaya 2 horsepower. Wanda idan aka kunna zai ba da ruwa, ruwa ya shiga tanki. Daga tanki kuma zai raba ma asibiti. To jita-jitan nan da ake faɗa gaskiya kusan sai in ce daga wasu mutane ne wanda watakila ba sa bincike. Watakila shi ma wanda zai zo ya faɗa ɗin ya ji a wani guri ne, shi ma kawai ya bazama ya je ya kama yaɗawa. Amma da ya yi bincike watakila da ba zai faɗa abin da ya faɗa ba. Domin wannan borehole guda biyu suna ba da ruwa isassu, kuma tunda kuna nan kuma na tabbatar za ku zaga za ku gani akwai borehole ɗin nan, akwai tanki. Sannan kuma wuta, baccin wutan NEPA da muka saba da shi, a gurare muhimmai akwai sola. Akwai sola musamman wajen dialysis da muke magana yanzu, akwai sola. Akwai sola a emergency, akwai a ɓangaren haihuwa, akwai a ɓangaren tiyata, akwai ɓangaren lab. Wayannan gurare da suke da muhimmancin gaske akwai sola, wato idan babu wutar NEPA akwai wannan sola zai ba da support. Idan babu sola kuma akwai generator wanda in kun zaga duk za ku gani ma idanunku. Saboda haka zan iya yin amfani da wannan dama in jawo hankalin musamman mutane da suke zama a karkara, wanda watakila su ma sun ji irin wannan jita-jitar, su sani cewa asibitin ƙwararru na Gombe yana nan. Kuma jita-jitan da suka ji su bata jita-jita, akwai ruwa, akwai wuta, kuma.
Kuma ana gudanar da aikace-aikace kamar yadda aka saba. Wani ma ni na ji a wani guri aka gaya min cewa idan ka zo in ka san wani sai ka bada kuɗin mai sai a maka aiki. So da muka zo kawai sai muka fitar da sanarwa, muka ce to jama'a, ba mu ce wani ya kawo ruwa daga waje ba, saboda akwai ruwa a asibiti. Sannan kuma bayan ba mu ce wani ya kawo ruwa, duk wanda ya ce maka ka ba da kuɗi a yi wani abu, ka ce ya baka receipt. In kuka zaga za ku ga wannan sanarwar duka suna nan guraren muhimman gurare an mammanna su. To muka yi haka, sannan muka zo muka ta kirawo duka ma'aikatan, muka ce to wannan lokaci akwai challenge, kada wani ma'aikaci ya yi amfani da wannan ƙofan ya cuci wani. Muka ja hankalin kowa da kowa, muka ce kuma duk wanda muka samu da wannan laifin ba za a hukunta shi gwargwadon laifinsa. So mun yi wannan duka ba don komai saboda kada wani ɓata gari ya ga ya yi amfani da wannan daman ya ce a ni kawai ai in ka zo an ce ma ba wuta kawai so ka kaɗan kawo kuɗi, ko man ce ma ba za a ma aiki ba saboda ba wuta, saboda in samu hutu. Mun yi duk wa'annan tunanin. Saboda kan mun kira ma'aikatan mu, mun ja musu kunne, sannan kuma mun yi rubutu mun mammanna guraren da ya dace mun. Amma ko a yanzu misali za ka iya kana zaune ka ga mutum ya fita waje ya siyo faro wata da nuna cewa ba ruwa a asibiti, ganin daman sa shi faro yake so ya sha, ba ka ce mai me yasa ka shigo da faro ba. A wancan satin na ga wani ya shigo da jarkansa da ruwa, sai nake ce na sa aka kira shi, ina nan daga window na ce a kira shi. Ya na ga ka ɗibo ruwa da ka shigo nan da jarka? Sai ce eh, wai akwai ruwa ne an yi addu'a a ciki, saboda haka yana yawa zai ba mara lafiya. Sai na ce to shikenan, kaga wannan ba zan hana shi ba, addu'a addini kowa yana da yanci ya addinin sa, baran ce ma kare ba. So la'alla mutane suna amfani da irin wayannan su je su faɗa abin da suke so su faɗa, amma a hakikanin gaskiya shine kowa ya san an yi wahalar ruwa, an yi wahalar wuta, amma asibiti ta ɗau matakin da ni dai a iya sani na babu rana ɗaya da aka ce yau an fasa yin aiki saboda ba wuta. Saboda ga sola, ga gen, sannan kuma wutan nefan ma mun je muka ce ku ba mu lokacin da ku biya mu so da mu yi planning. So duk wannan matakai ne wanda muka ɗauka mu tabbatar cewa ayyuka ba su tsaya ba, mutane kuma suna amfanuwa.
Game da aiki dai tsakanin nurses ɗin asibiti da majinyata, so gaskiya dangantakan yana tafiya daidai, ba wani matsala. Kuma nurses ɗin nan suna aiki dama akasari suna aiki 24 hours ne. Akwai wanda suke zuwa su yi aiki da safe, akwai wanda suke zuwa su yi aiki da yamma, akwai wanda suke zuwa su kwana. Gaskiya ban samu wani ƙorafi wanda har aka zo nan ofis ba. Sai dai lokaci-lokaci ba a ɗan rasa ɗan rashin samun fahimta, amma kuma a ƙarshe akan zo a fahimci juna kuma aiki ya tafi yana tafiya daidai.
Gaskiya kawowa wannan mashina nan yana taimakawa, sai dai damuwan guda ɗaya shine da shike dialysis ne, ciwo ne da yana neman kula sosai ta wurin zuwa wanke koda. Marasa lafiyan gaskiya suna samun matsala wurin biyan kuɗaɗen zuwa a yi aiki wanke koda ɗin. Domin yanzu haka da nake magana a nan, zuwa na farko ana yin shi 55,000, kamun nan saura na zuwa na sauran zuwa ɗin yakan zamanto 42,000. Shine muna neman kira ga gwamnati ya taimaka wa marasa lafiya inda zai kawo ɗauki na yin wannan abun, ko da kuɗan kaɗan ne a rage mana kuɗin, saboda marasa lafiyan wasu in sun zo sun yi so ɗaya, in sun tafi ban ma ka sake ganin su, daga nan sai ka ji wai sun rasu saboda ba sa iya biyan kuɗin zuwa a ci gaba da wankewa.
Roƙon da muke wa gwamnati shine ta tausaya musu, saboda babu wani wuri ko ƙungiya da take taimaka musu sai dai abin da ɗaiɗaikun al'umma suka yi, don dama Ashaka ita ta fara taimakon su a cikin wannan harka ta dialysis. To tafiya ce wanda suke fama da ita, wanda ana kan jinyar wani abu zai ɓarke, wani zai samu hawan jini, wani ciwon suga, wani abu zai sake zuwa, kuma ɗawainiyan take yin yawa. Kuma abu ne wanda ake yin sa na iyaka rayuwa, wani ga wanda ba shi da ƙarfin dashen ƙoda. To saboda haka muna roƙo ga gwamnati ta duba ta musu shi A freely yadda ake yin sa, kamar yanzu a makwabtanmu na jihar Yobe suna yin sa kyauta. Gwamnatin jihar haka take.
Gaskiya na zo asibitin nan a yayin da ana matsalar rashin wuta, sakamakon ni mutumin Taraba ne. To kuma abun can ma akwai wannan matsalan ɗin. To nan ma na zo hakan, amma na gaskiya na samu canji fiye da can ɗin, sakamakon can muna da matsalar ruwa da wutan, nan kuma na zo na samu ana ɗan iya tayar da gen, kuma ana ɗan samun ruwan fiye da inda na bari. Muna samun mu ɗan yi wanki da ɗan wanka da sauransu.
To wasu na ƙorafe-ƙorafe ko kuma cewar daga cikin masu zama a gurin marasa lafiya sukan fita waje su nemo ruwa su yi amfani da shi. Shin hakan ɗin ya kasance ko kuma kawai shaci faɗi ake?
Eh, wasu za su iya kasancewa cikin wannan yanayin, duba da gurin da ake samun ruwan guri ɗaya ne, wani bai san wannan gurin ba. Kafin hakan ni ma na tsinci kaina a lokacin da aka kawo ni nan ward, lokacin ba na samun ruwa a nan sai na je emergency. To amma da na fahimci inda ake ɗiba ruwan ne, sai kaina ya waye, nake samun ruwa available. Lokacin ya tashi zan iya amfani da ruwa daidai gwargwado.
Shi kuma ya a ɓangaren masu duba marasa lafiya, su malamai jinya wato likitoci, a ya yanayin tarba ko kuma karɓar ku da suka yi a wannan lokaci?
In dai wannan ne, gaskiya alhamdulillah, domin ranar da na zo garin nan ban taɓa zuwa Gombe ba, na zo yanayin da aka tarbe ni a yayin na zo da mahaifina, an karɓe ni hannu biyu cikin mutunci. Hakan ya sa ni har na zubar da kwalla, gaskiya ba zan manta da hakan ba. Duba da na zo ban taɓa tunanin zan kai wannan lokacin a wannan asibitin ba. To amma da yake akwai matsalan wuta, shi ya ƙara koshin na jima a wannan asibitin. Amma idan na duba cewa yanayin yadda aka karɓe ni hannu biyu, sai na san cewar ba da ra'ayinsu ne suka sa har na zo da wannan, na kai wannan matakin ina wannan gurin ba. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Allah saka alkhairi, domin kama daga su nurses da kuma malaman shugabannin su kenan, suna iya bakin nasu ƙoƙari wajen duba mu da iyayenmu ma, kuma suna health talk lokaci bayan lokaci dangane da yadda za mu ba marasa lafiya abinci da yanayin yadda za mu kula da kanmu mu ma, sakamakon kada mu je muna jinya ma mu kamu da wani ciwon daban. Gaskiya suna nasu bakin ƙoƙari.